Dakarun Siriya na ƙungiyar SDF da Amurka ke marawa baya sun ce nan da mako guda za a murkushe ƙungiyar IS, wadda a baya ta yi iko da yankuna masu faɗi a Siriya da Iraki. Yanzu haka dai dakarun na SDF sun kaddamar da farmaki akan yanki na ƙarshe da ke hannun mayaƙan na IS. Sun dai zagaye ragowar mayaƙan na IS ne a yankin Baguz na kudu maso gabashin Siriyar. Gade Haruna Ibrahim Kakangi da ƙarin bayani.
'Yan ƙungiyar IS na barin duhu suna nufar haske, sannan a hankali suna miƙa wuya cikin baƙin ciki, suna ɗauke da dukkan abin da suka mallaka. Waɗannan su ne na ƙarshe daga cikin mummunai na gaske. A yanzu an umarce su da su miƙa kai ga abokan gabarsu Kurdawa. Har yanzu mazajensu da yawa na can sun ja daga a Baguz, har da ƙananan yara ma ana bincikar su. Manya da ƙananan duk sun girgiza da murƙushewar da aka yi masu. Ƙungiyar da bata nuna imani ba, a yanzu tana nema a jiƙanta.
Yara da yawa da maza da tsofaffi sun hallaka a hare-hare ta sama. Mu ma mutane ne kamar ku. Baka tausayi na ɗan uwa?
A wannan satin dubban jama'a sun iso wannan wuri a kiɗime, wasunsu babu takalma. Da safe a cikin sanyin hamada, mayaƙan da suka jikkata na miƙa kai, daular su ta kawo ƙarshe. Abubakar Al'ansari ya gaya wa wakilin BBC cewa idan da sun haɗu mako guda da ya wuce, to da ƙungiyar IS ta hallaka shi. Don me ka tsere a yanzu?
Saboda babu daular musulunci, ta ruguje.
IS ta bautar da waɗannan yaran maza, ta koya masu yadda za su nuna wa 'yan uwansu ƙiyayya. Su ma 'ya'yan mayaƙan IS ba wurin zamansu ba ne, waɗannan iyalan Rashawa ne. Waɗannan yaran maza kuma 'yan Indonesia ne.
Isa. Radwan. Shamil.
Ba su da laifi, to amma a cewarsu suna kewar IS.
Abdurrahman.
Ƙungiyar IS ta haddasa ruɗu a nan, kuma ta bar iyalai cikin tagayyara da kuma marayu. Wakilin BBC ya sadu da Hamza, ɗan shekara 12, ɗan ƙasar Iraki. Baya iya tafiya saboda ya taka nakiya. Dukan iyalansa 'yan ƙungiyar IS sun halaka a wani hari ta sama. In ji shi, rayuwa a Baguz na da daɗi, sai dai babu isasshen abinci da ruwa, kuma ana gwabza faɗa sosai. Yayin da wakilin BBC ke barin wurin, Hamzan ya tambaye shi ko me zai faru da shi, bai san abin da zai gaya masa ba. Ana tura mata da ƙananan yara zuwa sansanoni. Mutane fiye da 80, galibi jarirai, sun mutu yayin da suke barin Baguz. Mazajen da aka bari ba za su tafi salin alin ba, kamar dai daular musuluncin kanta, ƙarshen su ya zo. To amma ko da an murƙushe su, za su bar mugun gado ne.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sanda a Somaliya sun ce mutane fiye da 20 sun halaka a sakamakon fashewar wani bam da aka dana cikin mota da kuma musayar wuta a birnin Mogadishu na Somaliyar. Wasu ƙarin mutanen 40 sun jikata a fashewar bam ɗin a gaban wani otal da ke tsakiyar birnin. An ci gaba da musayar wuta har cikin dare tsakanin 'yan sanda da masu fafutuka da ake zargin 'yan Alshabab ne. Hukumomi a Mali sun ce an kashe sojojin gwamnati tara bayan motarsu ta taka nakiya a yankin Mopti. Rundunar sojin Malin ta ce sojojin suna ƙarƙashin rundunar nan ta G5 wadda ke yaƙi da masu fafutuka a yankin Sahel. 'Yan sanda a Algeria sun yi artabu da masu zanga-zanga kusa da fadar shugaban ƙasa da ke birnin Algiers. Rahotanni sun ce jama'a da dama sun jikata a ɓangarorin biyu. An yi ta jerin zanga-zanga a duk faɗin ƙasar tun bayan da shugaba Abdulaziz Bouteflika a makon jiya ya tabbatar cewar zai nemi wa'adin mulki na biyar. Pakistan ta miƙa wa India wani matuƙin jirgin yaƙinta da ta kama.
Bayan ta kaɓo jirginsa a ranar Laraba. Jama'a sun yi cincirindo a Waga na kan iyaka domin shaida yadda aka miƙa Wing Commander Abhinandan Varthaman. An sami dai ƙaruwar zulumi tsakanin ƙasashen biyu tun bayan harin da masu fafutuka suka kai a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India, inda mutane fiye da 40 suka halaka. To idan muka sake koma Algeria, masu binciken kufai na ƙoƙarin kare kusheyin mutanen da na ƙasar. Kusheyin su guda 13 suna wajen birnin Algiers ne, kuma an yi amanar cewar na sarakunan al'ummar Berber ne. Yanzu haka dai hukumomin Algeria na ƙoƙarin ganin hukumar UNESCO ta saka waɗannan kusheyi a jerin daɗaɗɗun kayayyakin tarihi da ya kamata a ba kariya. Gade Jabir Mustapha Sambo da ƙarin bayani.
Waɗannan ɗaliban ilimin sanin tarihin kufai na ƙoƙarin haɗa wasu sassan wani abin da ake kira muhimman kayan tarihin Algeria. Sannu a hankali suna amfani da ruwa da burushi tare da kwashe sa'o'i don wanke alamun da aka yi da dutse a kan dalar kaburburan da suka shafe shekaru aru-aru.
Muna wanke alamomin ne ta yadda za a iya ganin su sosai. Daga nan za mu auna duwatsun da kuma alamomin.
To amma ba ƙwararru ne ba, don haka ne hukumomin Algeria ke son hukumar raya al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta saka wurin a cikin wuraren tarihi na duniya.
Mayar da dutsen ainihin wurin da yake saboda an sauya masa wuri. Muna son kare bangon da kuma hana masa ƙara lalacewa.
Idan aka amince da wurin a matsayin wani wurin tarihi na duniya, za a kuma yi wa kayan tarihin na daban binciken da ya dace matuƙa. Har ya zuwa yanzu dai babu binciken wadatacce, abin da yasa ba a da cikakkiyar masaniya kan bangayen.
Hukumomi ba su hana kuɗin ingantawa da kuma tantance wurin ba, to amma kuma ana buƙatar mutane ma su shiga wajen kare wannan muhimmin abu.
Tawagar masu binciken na aiki ne akan bango na farko wanda yake a tudun Lakdar tare da ginin tarihi na biyu da na uku. Ana wa sauran bangayen laƙani da bango na huɗu zuwa na 10. Suna akan tudun Arori, wani tsauni mai nisan kilomita 6. Kowanne yana ƙunshe da aƙalla ɗaki ɗaya tare da tudu mafi girma, tare da hanyoyin ƙasa masu sarƙaƙiya a ɓangarori 20 da suka haɗa da ɗakuna. Bangaye uku da suka fi tsufa ne kawai daga cikin 13 aka bincika tun samun 'yancin kan Algeria a shekarar 1962, kuma ana fatan neman goyon bayan hukumar raya al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO zai sauya haka.